Baya ne baya da matsala in ana an kai maka sallama ko ana neman ka ko wani abu kana gyaran murya ko kai tasbihi. Kaga hadisin tasbihi ai ya wuce mu dazu, kaga shi babu wani iskali. To shi ko gyaran murya fa yaya ana yi? Eh, ba matsala. In har wani abu ya faru to kaga ana yi. Haka annabi ke ma Aliyu, in ya shigo wuri ne yayi sallama saboda ya zo wajen annabi, sai ya ji annabi ya sai ya gane a sallah yake shi sabaka, tunda kaga ba su shiga wurin annabi. Mutum na cikin ɗaki ne, karantar musulunci sallama za ka yi. In ka ji an amsa kuma ka jira san ce bismillah shigo, sai ka ɗaga labule ka shiga. Eh, an ce ma wa alaikumus salam, ba yadda muke mu Hausa Fulani da sallama da shiga gidan mutane ko ɗaki duk abu guda. A'a, sallama alat ne nuna mutanen gida to fa akwai buƙata, muna zuwa, to sai a kankanta abin da ba a son a gani da abin da bai isan mutane balai a baka. A daina tattaunawa da take ta sirri ce, kada wani ya je ya yada mutane. Shi ne wani to muku ba mu yi haka. Assalamu alaikum, ko da aka alaikum assalam, rabin jiki ya shigo cikin gida. Sai dai abin mata suna kame kame, abin mai gida tsakar gida da dan shaddeka da singileti yana wanki, shi gudu, matan mutane gudu. Dole tun da kika saba ma shari'a, da kin yi sallama wa alaikum assalam kin ka saurara, zai kwashi wanki ne ya gaba ko ya ba wanki ne ta sai mata ta ce bismillah mama wanki, ko da zaki shigo ki san abin da ake yi. To ina ke gudu shi gudu, shikenan kun zan sarakunan juna, ko ga hanya kina gane ko da wanka kike yi. Shi ma da ya cinka mata da.